Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. Tashar da take ƙoƙarin kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. A yau insha Allahu wannan tasha tamu za ta kawo muku wani zazzafan raddi a taƙaice wanda wata sayyada malama ta kasa haƙuri, ta kasa jurewa, ta fito ta yi shi ga Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda ta mayar masa da zazzafan martani a taƙaice. Idan ba a manta ba, shi wannan Dr. Idris Dutsen Tanshi a 'yan kwanakin nan an ga yacce ya yi wasu karatuttuka wanda ya fito yake cewa kashi ya fi maulidi. Subhanallahi, yake maimaita wannan, yake faɗan haka, wanda gaba ɗaya al'ummar musulmi, musamman waɗanda suke yin maulidi, abin bai masu daɗi ba. Ya fito yana faɗa, inda bai tsaya a nan ba, aka ƙara fitar da wani bidiyo nasa wanda yake cewa ai ba abin da ake yi a wajen maulidi sai iskanci. Duk wanda ka gani ya je wajen maulidi, da yawa iskanci ake yi, saboda haka babu wanda zai yi maulidi sai ɗan iska. Subhanallahi. Kun ga a haka a nan ya yi general, duk wani malami da wani ɗalibi da wani muridi da wani masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake zuwa wajen maulidi, to wannan mutumin Idris Dutsen Tanshi, malamin Izala, ganinsa yake a matsayin ɗan iska. Bai ɗau mutum a bakin kowa ba. Kowa kenan, duk wanda yake kan wannan hanya ta yin maulidi, duk wanda ya yarda da yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗan iska ne a wajensa. Wanda wannan malama ta kasa jurewa, ta kasa jure wannan abu nata, ta fito ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba sai ta fito ita ma ta mayar masa da martani. Inda ta fito ta mayar masa da zazzafan martani, ta tura saƙo zuwa gare shi. Insha Allahu yanzun nan za mu yi ƙoƙari mu sada ku da ita wannan malama a ji martaninta da ta mayar ga shi wannan Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda ya ƙyamaci maulidi, yake cewa kashi ya fi maulidi, kuma sannan yake nuna cewa duk wanda yake zuwa wajen maulidi ɗan iska ne. In Allah ya yarda yanzu za a ji. Kafin mu sada ku da wannan malama, in ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu ta mai albarka ne, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai insha Allahu. Sannan a yaɗa wannan, a yi ƙoƙari a yaɗa wannan raddi da malama ta yi don al'umma su ji, su san halin da ake ciki, don a kau da shubuhar da malamin nan ya shigar. Ko ni magana ta gaskiya abin nan ya girgiza ni. Idan ba ka son maulidi, ai bai kamata ka fito kai kushe kai wannan furucin ba. Mutane su fito saboda tsananin ƙaunarsu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda tsananin ƙaunarsu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su fito su kashe kuɗinsu, su yi da jikinsu, su tara mutane, su koyar da mutane, su ladabtar da su, su nuna musu soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nuna musu waye Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wace gudunmawa ya bayar, sahabbansa suka bayar a addinin Musulunci, yaya iyalan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kai ka fito ka dinga yi musu wannan mummunan kalaman, a raba abinci, a raba alewa, a raba nama, a raba kuɗi a wajen maulidi, duk san soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ka fito ka wulaƙanta su irin wannan. Ai ka ga bai dace ba, ko da ba ka yin abin, kawai ba ka son abin, ka ja bakinka ka yi shiru mana. To wannan malama ta ga ya dace, bai kamata ta yi shiru ba, ya kamata ta fito ta mayar masa da raddi mai zafi. In Allah ya yarda yanzu ga raddin da malama ta yi, insha Allahu za mu bar ku da malama a ji, a yi sauraro da kallo lafiya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin rayuwa ne? Yanzu an fara samun mutanen da suke fitowa suke cewa masu maulidi yan iska ne. Mu dai gaskiya mu ba yan iska ba ne, mu mun san abin da muke, mu muna murna ne na zagayowar aihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka dan me kuma zaka fito ka ce wai masu maulidi yan iska ne? Mu dai ba yan iska ba ne, sai dai idan kai ne dan iska.